Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku ga labaran duniya, da farko ga muhimman kanunsu. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ya haramta wa 'yan Najeriya bizar shiga ƙasar. Tuni dai an fara gudanar da taron ƙungiyar ƙasashen nan guda uku wato AES a birnin Bamako na Jamhuriyar Mali. Yau gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ke ƙaddamar da 'yan sanda masu tsaron jiha. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya yi Allah wadai da keta 'yancin ƙasarsa da Amurka ke yi. A Amurka, shugaba Donald Trump ya bayyana cewa ƙasar za ta ƙirƙiri jiragen ruwa masu sunan shugaba Donald Trump. Yanzu kuma ga cikakkun labarun. Gwamnatin Amurka ta haramta wa 'yan ƙasar 'yan Najeriya bizar shiga cikin ƙasarta. A wani jawabi da ya fitar, shugaba Donald Trump ya bayyana cewa ya haramta wa 'yan Najeriya shiga Amurka domin daƙile 'yanci rani da kuma matsalar tsaro. Tuni dai gwamnatin Najeriya ta mayar da martani, inda ta bayyana cewa matakin da Washington ke ɗauka a kan Najeriya wani bita da ƙulli ne, inda shugaba Bola Tinubu ya bayyana cewa sun gana da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio. Shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya yi Allah wadai da keta 'yancin ƙasarsa da Amurka ke yi na ƙwace wasu manyan jiragen ruwa na dakon mai, wanda ya bayyana cewa Amurka na son yi wa ƙasarsa ƙarfa-ƙarfa. A wani jawabi da ya fitar a Caracas, ya bayyana cewa Washington da ƙasashen yammacin duniya na goyon bayan Amurka kan matakin da take ɗauka a kan gwamnatin shugaba Nicolas Maduro. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa a yau Talata ne za su ƙaddamar da jami'an tsaro na sa kai na jiha a jihar Kano. Yanzu haka an fara gudanar da taron ƙaddamar da rundunar tsaron a filin wasa na Sani Abacha da ke birnin Kano. Ƙasashen duniya sun yi Allah wadai da matakin da ƙasar Isra'ila ke ɗauka kan 'yancin al'ummar Falasɗinu. Mai magana da yawun Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya bayyana cewa Falasɗinawa na fama da rashin lafiya wanda ya kamata ƙasashe na yammacin duniya su kawo mata ɗauki. Ƙarshen labaran duniyar kenan.